أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi mai albarka, wato darasin koyon harshen Larabci da Hausa, wanda ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali, wanda wannan shine darasi na 15. Muna karatu cikin Durusul Lugatil Arabiyya, littafi na farko, wanda Malami Dr. B. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. Kamar kullum idan muka fara karatu mukan ba da nasiha a farkon darasi na cikin littafi. Allah ya sa ɗalibai muna amfani da wannan nasihohi da ake ta bayarwa. Allah ya ba mu kuma dama da ikon amfani da waɗannan nasihohin. Nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 12, take cewa, ya kai ɗalibin ilimi, ka lura da girman kai. Ka lura da shi matuƙar lura domin shi na ɓata ilimi ne. Ka zamanto mai yin kwalliya da murmushi domin shi murmushi shine makaminka wurin janyo zukatan mutane. Wanda kuma wannan zance haka yake, wanda hadisi ma hadisi ya goyi bayan haka, inda Manzon Allah yake cewa mutum mai girman kai kamar ƙwayar zarra ma ba zai shiga aljanna ba. Kuma girman kai dai ba wani abu ba ne ba, kamar yadda sahabbai suka tambayi Manzon Allah bayan ya faɗa musu wannan hadisin, suka ce to mu muna son mu yi kwalliya kuma mu sa kaya masu kyau. Ya ce ai inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Amma shi girman kai shine dai raina mutane da ƙin karɓar gaskiya. So duk lokacin da kasance ka raina mutane, kana ganin cewa ba su isa ba su gaya ma, don haka a garin wannan girman kan naka za ka iya rasa, za ka iya ɓata iliminka kuma za ka iya rasa wato fa'ida da za ka samu daga wani wanda kake tunanin kai ka fi shi sani. Ta yiwu kuma ba hakan ba ne. Kuma hakan kuma bayan haka kuma girman kai shine batarul haq, wato ƙin gaskiya. Ga gaskiya nan an gaya ma ita, maybe kuma kai kana tunanin kai ka fi ƙarfin a faɗa maka wannan gaskiyar. Wannan ma sai ya ƙara janyowa ka samu wato ka rasa wannan fa'idar da za ka samu. Kana kuma yin murmushi abu ne wanda yake yana da kyau. Aka tambayi wani daga cikin salaf aka ce menene husnul khuluq? Ce husnul khuluq wato kyakkyawan hali, ya ce ai abu ne guda biyu kurum. Shine wato mutum ya kasance yana magana mai kyau mai daɗi, al-kalamu tayyib wa wajhu taliq, cewa magana mai kyau da kuma fuska sakakkiya, ka saka wa mutane fuska. Wannan yana daga cikin abin da yake janyo mutane su kasance suna son ka, wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance kullum yana cikin murmushi. Da inda a sahabban shi kowanne sai yake tunanin ma babu wanda yake son, ba wanda Manzon Allah ya fi ƙauna kamar shi saboda yadda ya sake mai faran-faran da yadda suke zama. Don haka mu ɗalibai mu yi ƙoƙari mu yi kwalliya da wannan kwalliya ta murmushi, ko mu yi ƙoƙari mu guji wannan mummunan hali na girman kai. Allah ya sa mu dace. Muna karatu a cikin darasi na 10 kenan na cikin littafi. Malam ya kawo darasi. Abin da wannan darasi yake bayani a kai shine abin da muke cewa ad-damir al-muttasil. Kwanakin baya mun yi karatu akan damiri. Muka ba da wato rabe-raben damiri. Muka ce akwai damirul mutakallim, akwai damirul mukhatab, akwai damirul ghaib. Wato damirin wanda yake magana, damirin wanda ake magana da shi da damirin wanda baya nan. Damirin mai magana shine kamar ana, nahanu. Damirin kuma mukhatab shine kamar anta, anti, antum. Damiri kuma na wanda baya nan shine hiya, huwa da hum. To wannan mun yi bayaninsu a baya. Sai dai wannan bambancin na damirin ba wai wani ba ne daga cikin wani, a'a, damirin ne aka iya kuma raba shi a cikin wani yanayi, wato ta inda ya zo a cikin jumla ko a cikin kalma. Kamar yadda muka yi bayani a baya, za a iya cewa abu kaza kaza rabe-raben shi ta fuskar kaza. Kamar ɗan adam za ka iya cewa rabe-raben shi ta fuskar jinsi, Sai ka ce akwai namiji, akwai mace, ko ka ce rabe-rabe ta wato ɓangaren wato launi, da rabe-rabe ta ɓangaren wato ainihin gari ko ƙasa, haka irin waɗannan abubuwa. To yanzu wannan rabe-rabe ne wanda za a yi wato ta fuska yadda shi lamirin ya kasance ya zo a cikin jumla ɗin ne. Kowanne daga cikin damirin na mukhatab ko ghaib ko shi mutakallim zai iya zama ɗaya daga cikin wannan guda biyun. Shi ne za mu ɗan yi bayanin su sabida a fahimta. Shi ne damir ɗin za a iya cewa ya rabu ta wannan ɓangaren. Akwai al-munfasil da kuma al-muttasil. Wato al-munfasil shine wanda yake a rabe, ba ya haɗu da kalma ba. Misali kamar su huwan da muka yi, huwa da su ana. Kaga huwa talibun, ai kaga huwa da talib ba ta haɗu ba. Ana, ana talibun, hiya, duka wannan damiri ne na wanda ake cewa al-munfasil sabida bai haɗu da kalma ba. Damiri kuma al-muttasil kamar yadda za mu gani su ne wanda suka haɗu da kalma, kamar ismuka. In ka ce ismuka, sunanka, ka ɗin nan da ta zo ta ƙarshe, ko ismuki ko ismuka, kaga wannan masmuka, ya sunanka? Wannan shi ma damiri ne na wanda ake wa magana. Kaga kana magana da shi, shi ya sa ka ce masmuka. Wannan ka ɗin tana nufin damiri ne wanda kake magana da shi, amma kaga ka ɗin nan ai sai ta zo a jikin kalmar ism, sai ta zama ismuka ko ka ce ismuki. Wannan shi ake cewa damirin muttasil, ko kitabuka, kitabuki, wanda a Turanci suke ce musu possessive pronouns. His book, her book, her, H-E-R ko his, H-I-S. Da Hausa kuma su ne nan lamirin suna na wato mallaka kenan, wanda su za mu gani misalan karatu. Wannan shi ne karatun da za mu yi a yau in sha Allah. Allah ya sa a fahimta. Shi ne malam ya ce wannan hira ya kawo mana tsakanin Hamid da Muhammad. Hamid yake ya ce man anta, ya gamu da mutum ne sai yake tambaye shi man anta, wane ne kai? Muhammad ya amsa ya ce ana ɗalibun bil jami'ati, ni ɗalibi ne na jami'a. Hamid ya ce a anta ɗalibun jadidun? Shin kai sabon ɗalibi ne? Muhammad ya amsa ya ce na'am, ana ɗalibun jadidun, eh ni sabon ɗalibi ne. Hamid ya ce min aina anta, daga ina kake? Muhammad ya amsa ya ce ana min al-Hindi, ni daga Hind nake, India. Hamid ya ce masmuka, masmuka. Waccan hamzatul wasal ce, shi ya sa muka shiga, ba za ka ce ma ismuka ba, a'a masmuka. Wannan shine yadda Larabci suke faɗa. Masmuka, ya sunanka? Muhammad ya ce ismi Muhammad, ismi Muhammad. Wannan ya ɗin ya ul mutakallim wacce take nuna mallaka, ismi sunana. Ya ita ma damiri ne na wanda yake al-muttasil, ka ɗin can ma damiri ne muttasil. Kalmomin da duk aka yi a baya duk kalmomi ne wanda suke sanannu, shi ya sa ba na fassara kalma ɗaya bayan ɗaya ba. Sai suka ci gaba da tattaunawa. Hamid yake cewa wa man hadha al-fata alladhi ma'aka, wa man hadha al-fata alladhi ma'aka. Man mun san wannan, hadha ma mun sani, alfata shine saurayi ko yaro. Alladhi ma'ak, alladhi mun yi magana muka ce alladhi ismun ne al-mawsul, ismun ne mawsulun. Alladhi ma'aka wato wanda take nufin wanda, alladhi wato kamar fassara shine wa man hadha alladhi ma'aka, wa man hadha al-fata alladhi ma'ak, kuma wannan wane ne yaron wanda yake tare da kai? Ma'aka, ma'a tana nufin tarayya. Ma'a ka in ka ƙara mata kafun wannan a jikinta shine ya zama ma'aka. Kuma wannan damirin duka suna shiga duka kalmomin da muka yi, huruful jarr ɗinmu da muka yi a baya. Misali ka ɗauki min, in ka ƙara mata kafun sai ya zama minka. Haka fi, Ka ƙara mata kafun sai ya zama fika. Kamar hadisin na inna fika la khaslatani. Haka alama ka ƙara mata, mu ce misali ya ta mutakallim, sai ya zama alayya. Fika, minka ko minki. So wannan duka huruful jar suna karɓar wannan harafi na wato damir al-muttasil. Haka kuma ma'a, wato a tare, hada ma'a hada, wannan na tare da wannan. In ka ƙara ma'a, in ka sa kafun ko ka sa ya'un, ma'i tare da ni kenan. Alwaladu ma'i, yaron yana tare da ni. Oh, wannan kenan. Sai ya ce to, sai Muhammad ya amsa ya ce huwa zamili, huwa zamili. Zamili wanda yake nufin tsari na, tsari na wato ɗan ajinmu ko wanda yake sa'a na shine zamil. Hamid ya ce a huwa aidan min al-hindi? Shin shi ma daga Hindi yake? Aidan shi ma kuma. Shin a huwa, alif ɗin nan tana wannan hamzatul istifham. A huwa shin shi ma, aidan shi ma. Aidan ɗin ita ce ta zama kamar da Turanci ake cewa to, T double O two. Shi ma ɗin daga Hindi yake, India? La huwa min al-Yabani. A'a, shi daga Yaban yake, Japan kenan. Hamid ya tambaya ce masmuhu. Kaga yanzu ma ga wata damirin nan na muttasil shine masmuhu. Ha ɗin can ta ƙarshe ita ma damiri ce ta muttasil ta wanda muka yi a baya muka faɗi na ga'ib da na wannan. Ya ce ismuhu Hamza, sunan shi Hamza. Ma lughatuka ya Muhammad? Ma lughatuka ya Muhammad? Mecece yarenka ya Muhammad? Lughatuka, lughatu wannan yare kenan da aka sa ka sai ta zama taka. Lughatuka, mecece yarenka? Mu ma da Hausa haka muke faɗa, ya Muhammad, ya kai Muhammad. Sai ce lughatil al-urdiyya, tunda shi daga Indiya to sai ya ce ni yare na Urdu ne. Indiyan wannan babba Indiya ta da, wanda yanzu Pakistan kenan, su ne suke Urdu. Ya ce ni Urdu ne yare na. Sai Hamid yake tambaya ce a hiya lugatun sahala? Shin yare ne mai sauƙi? Muhammad ya ce na'am hiya lughatun sahalatun. Eh, ita yare ce mai sauƙi. Hamid ya ce wa Hamza ma lughatuhu? Hamza fa mene yaren shi? Sai Muhammad ya ce lughatuhu al-yabaniyya wa hiya lughatun sa'aba. Wato yaren shi yaren Japanese ne kuma yare ne sa'ab. An ce sa'ab mai wahala kenan. Sahal mun yi magana a baya muka ce sahala mai sauƙi, sahalun mai sauƙi namiji, sahala mai sauƙi mace. Da yake lugha mace ce shi yasa muka ce sahala. Haka kuma nan ma aka ce sa'ab mai sauƙi namiji, sa'aba mai sauƙi mace. Da yake lugha mace ce shi yasa aka ce hiya lughatun sa'abatun, yare ce mai wahala. Ga zanen yaren nan malam ya ba mu, ya rubuta sai ya nuna al-lughatul yabaniyya, yaren Japanese. Hamid ya ƙara tambaya ce aina abuka ya Muhammad? Ina mahaifinka ya kai Muhammad? Muhammad ya amsa ya ce abi fil Kuwaiti, mahaifina yana Kuwait. Huwa tabibun shahirun, shi likita ne sananne. Wa aina ummuk? To ina mahaifiyarka? Hiya aidan fil Kuwaiti ma'a abi, abi wato mahaifina, ba ma abun ba, ma'a abi. Da ka ce abi ɗin nan ka ƙara me wato ya. Wato ita ma hiya aidan fil Kuwait, ita ma tana Kuwait. Da ka ce hiya fil Kuwaiti, ita tana Kuwait. Amma da ka ce aidan sai ta samu wannan ma ɗin ita ma wanda a da babu ita, za ka ce sai ka ce ita tana Kuwait, sai ka ce hiya aidan, ita ma tana Kuwait ma'a abi tare da mahaifina. Hiya mudarrisatun hunaka, ita malama ce a can. Hamid ya ce azhabta ila Kuwait ya Muhammad? Shin ka je Kuwait ya Muhammad? Na'am zahabtu, eh na je. Wa zamiluka aina abu? Shi ɗan ajin naku wato Hamza ɗin kenan, aina abu, ina mahaifin shi yake? Muhammad ya amsa ya ce abuhu fil Yabani, mahaifin shi yana Japan. Huwa tajirun kabirun, ɗan kasuwa ne babba. Hamid ya ce alaka akhun ya Muhammad? Alaka, alaka wannan lamun ɗin da muka ce lamun takhassus wacce take nuna mallaka.
Wacce muka yi a baya, ita ma harfin jar ce, ita ma kamar yadda muka faɗa tana karɓar wannan damir al-muttasil. Na alaka, shin kana da akhun ɗan uwa, akhun ɗan uwa? Ya Muhammad, ya kai Muhammad. Muhammad ya amsa ya ce na'am, eh, li. Kaga wannan li ɗin, la ɗin nan ita ɗin ce dai amma ya ce ta zo yanzu. Sai ya zama li. Li akhun wahidun, ina da ɗan uwa guda ɗaya, ismuhu Usama, sunan shi Usama. Wa huwa ma'i huna, shi yana tare da ni a nan, huna nan, fil madinatil munawwara, a nan wato garin Madina al-Munawwara. Wali ukhtun wahida, ina da 'yar uwa guda ɗaya, ismuha Zainab, sunanta Zainab. Wa hiya fil Iraqi, ita tana Iraq, ma'a zawjiha, tare da mijinta. Zawjuha muhandisun, mijinta injiniya ne. Hamid ya tambaya ce, a indaka sayyaratun ya akhi? Ya kai ɗan uwana, kana da mota? A indaka, shin a wurinka? A indaka, inda wurin wuri, inda kaza, amma da ka ce indaka wurinka. A indaka, shin a wurinka, sayyaratun ya akhi, akwai mota ya kai ɗan uwana? Muhammad ya ce la ma indi sayyaratun, ni a wurina babu mota. Indi darrajatun, ni a wurina akwai mashin. Hamza indahu sayyara, Hamza a wurin shi ne akwai mota. Sai tamarin da muka yi na zami na darasi. Zami wannan tamarin ɗin, muna fatan ɗalibai sun fahimta. So malam ya ce ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa wannan tambayoyin. Masmuka, sai ka amsa. Masmuka, ismi Abubakar, kai ma sai ka fada taka ansar. Min aina anta? Ana min Nigeria. Ma lughatuka? Lughati Hausa. Aina abuka? Abi fi Nigeria. Aina ummuka? Fi Nigeria. Alaka akhun? Na'am li akhun. Ko ka ce la laysa li akhun. Alaka ukhtun? Na'am li ukhta. Na'am li ukht. Aw ko ka ce la laysa li ukht. A indaka sayyara? Na'am li sayyara. Na'am indi, indi. Wannan shine bambancin. Idan zaka haɗa mutum, zaka tura, zaka yi alaƙanta mai abu mai rai ko mutum, sai ka ce la alaka. Amma idan zaka haɗa shi da abu mara rai, zaka danganta mai, sai ka ce a indaka. Kamar yadda muka gani, a indaka sayyaratun ba alaka sayyaratun ba. A indaka darrajatun, a indaka qalamun, a indaka daftarun. Daftarun muka ce littafi babba. A abuka tajirun, shin mahaifinka ɗan kasuwa ne? Min aina Muhammad? Ma lughatuhu? Aina abuhu? Aina ummuhu? Min aina Hamza? Ma lughatuhu? Aina abuhu? Aina Zainabu? Aina zawjuha? A zawjuha mudarrisun? La, zawjuha muhandisun. Wannan tambayoyin ya kamata in ɗalibi ya karanta wancan labarin da aka yi, a ce ya yi ƙoƙari ya amsa tambayoyin da kanshi daga cikin wancan labarin da aka yi, ba tare da ya buɗe littafi ya duba labarin ba, ya ga amsoshin da aka bayar. Sai a tamrin na gaba malam yake cewa da fil faraghi fi ma yali ad-damir, ha ko ha ta namiji. Ta farkon ita ce ha ta namiji, ta biyun ha ta mace. Hazihil bintu talibatun, sai ka ce wannan wato yarinyar ɗaliba ce. To ismuhu za a ce namiji kenan, sai dai mu ce ismu mai, ismuha. Ismuha Zainab. Muhammadun ɗabibun, Muhammad likita ne. Wabnu, wabnuhu ba wabnaha ba, sai mu ce wabnuhu ko? Sai mu ce wabnuhu. Nan ismuha kenan. Ismuha, nan kuma wabnuhu. Nan kuma aka ce hazar rajulu tajirun kabirun, shi ma ya suna, sai mu ce ismuhu. Amina fil ghurfa wa ummuha, mahaifiyarta kenan. Aisha tabibatun wa ukhtuha. Sai ɗalibai su ƙarasa sauran da kansu. Kharaja Muhammad min al-fasli wa kharaja ma'ahu zamilu hu ko hul zamiluha.
Na bawa ɗalibai su ƙarasa. Sai malam ya ce hati khamsa as'ila wa ajwiba kal misalil ati. Ka kawo wato tambayoyi guda biyar da amsoshi biyar kamar waɗannan misalin da zai zo. A indaka qalamun? Na'am, indi qalamun. A wurinka akwai alƙalami? Eh, a wurina akwai alƙalami. Ba da wani misalin. A indaka daftarun? Na'am, indi daftarun. A indaka kitabun? Na'am, indi kitabun. A indaka qamisun? Na'am, indi qamisun. A indaka kursiyun? La, laysa indi kursiyun. Hati khamsa as'ila wa ajwiba kal misalil ati. Ka kawo tambayoyi guda biyar da kuma amsoshi biyar shi ma kamar misali da zai zo. Sai ka ce a indaka qalamun? La, ma indi qalamun. Ina cewa laisa, to kai amfani da ma, da ma da laisa daidai ne, amma tunda malam da ma ya amfani, mai amfani da ma. La, ma indi qalamun. A indaka qalamun, shin a wurinka akwai alƙalami? Sai ka ce la, ma indi qalamun. Sai mu kawo misalan mu ce a indaka kitabun? La, ma indi kitabun. A indaka daftarun? La, ma indi daftarun. A indaka qamisun? La, ma indi qamisun. Ta'ammal ma yali, malam ya ce lura da wannan abin da ya zo, kai la'akari da shi. Aka ce baitun, wannan kaga ita ce kalmar asalin tushen kalmar baitun. Yawwa. Sai muka ce me? Baiti, mun ɗora mai wannan ya tam almutakallim kenan. Baiti mun nasabtawa mai magana, ya ce baiti gidana. Idan muka ce baituka gidanka, almutakallim kenan, almukhatab wanda kake magana da shi, sai ka ce baituka ko baituki. Baituka gidanka ko baituki gidanki. Sai kuma wanda ake baya nan kenan, damirul al-ghaib amma al-muttasil, sai ya zama baituhu gidansa da baituha gidanta. To a nan kaga shine akwai damirul mutakallim al-muttasil, damirul mutakallim, damirul mukhatab al-muttasil, damirul ghaib al-muttasil. Wannan shine kamar yadda muka yi can baya, muka ce damirul mutakallim aka ce, muka ce akwai damirul ɗin, muka ce kuma akwai almutakallim. Shi ma ya rabu kenan gida biyu, akwai almuttasil, akwai kuma almunfasil. Almuttasil shine kamar su wannan da muka faɗa, indi ko kitabi ko abi. Wannan damir al-mutakallim kenan, nawa. Al-mufassil kuma wanda yake arabe, ana, ni, nahnu, mu. Yawwa. Wannan kenan, wannan damiri kenan. Haka kuma akwai na damirul mutakallim shi ma, damirul kuma mukhatab. Wannan shine akwai kuma damirul mukhatab wanda ake mai magana shi ma haka. Shi ma akwai al-muttasil da kuma al-munfasil ɗin shi ma. Nan kamar ka ce al-muttasil shine baituka, qalamuka ko qalamuki. Al-munfasil kuma huwa da kuma hiya. A'a, afwan, ba huwa da hiya ba. Anta da anti kai, afwan, anta wanda kake wa magana da kuma anti.
Sai kuma me? Sai kuma damir al-mukhat, damirul ghaib. Sai damirul ghaib. Shi ma akwai al-munfasil, muttasil, kuma al-munfasil. Wannan kamar al-muttasil kamar baituhu, qalamuha. Al-munfasil kuma shine su huwa ɗin da hiya. To wannan shine abin da muka yi a taƙaice. Sai kuma abin da muka ce huruful jarri, su ma kowannensu yana karɓar huruful jarri za ka iya haɗa musu da wato wannan damir al-muttasil ɗin. Kaga in ka ce min, sai ka ce minka, fi, fihi. Zalikal kitabu la raiba fihi, a cikinsa. Sai mai ala, alayya, a kaina. Unzila ilayya, ilayya, kaga ila, ilaika, zuwa wurinka. Inna anzalna ilaika, saukan maka zuwa wurinka. Sai me? Sai la ko li Muhammadin in muka zo sai ta zama laka ko laki ko li, ko li ko laka. Sai kuma me? Sai muka yi ma'a, shi ma za ka samu ma'aka, ma'aki, ma'i. Sai mu ce ilayya, alaika ko alaiki, fiya ko fika, minni. Sai minhu ko minha. Haka. To sauran ma haka su tahata. Sai ɗalibi ya je ya ta gwada wannan da kanshi har ya saba da su. Su tahata, su fauƙa wanda muka yi a baya. Su ma duka na wannan su zarf da muka yi, duka waɗannan sun zo. Su ma duka ɗalibi ya yi ƙoƙari da kanshi ya zauna ya ta gwaggwadawa, yana ta gwaggwadawa har ya saba. Wannan shine zai taimaka mana wurin fahimta abin sosai yadda ya kamata. Sai tamrini na gaba. Malam ya ce adifil asma al'atiya ila al-mutakallim wal mukhatab wal ghaib wal ghaibatu kama huwa mawdu'un fil misal. Cika wato sa waɗannan kalmomi su kasance sun zo kamar yadda ka jingina musu jingina ta mutakallim ko mukhatab ko ghaib ko ghaiba kamar yadda ya zo a wannan misalai da suke tafe. Muka ce qalamun, sai aka ce hadha qalami, wannan alƙalami na ne. Sai hadha qalamuka, wannan alƙalaminka ne. Hadha qalamuhu, wannan alƙalaminsa ne. Hadha qalamuha, wannan alƙalaminta ne. So kaga kitabun sai ya zama hadha kitabi, hadha kitabi, hadha kitabuka, hadha kitabuhu, hadha kitabuha. Sai sarirun, hadha sariri, hadha sariruha, hadha sariruka, hadha sariruhu. Haka ismun, hadha ismi, ko ka ce ismi, ismuka, ismuhu, ismuha. Mindili, mindiluka, mindiluhu, mindiluha. Ibni, ibnuka, ibnuha, ibnuhu. Ɗalibai ya ƙarasa da kansu. Sai a wannan na shida, malam ya amfani da lamun ɗin na at-takhassus, aka ce li, ni kenan, laka, lahu, laha. Sai ka lura iya li ne kawai lamun ɗin ta ɗauki kasara, a sauran duk fataha ne. Li, laka, lahu, laha. Li ukhtun wahidatun, ina da ƴar uwa guda ɗaya. Alaka akhun, kana da ɗan uwa? La, a'a, mali akhun, bani da ɗan uwa. Ukhti laha tiflun saghirun, ƴar uwata tana da ɗan yaro ɗan ƙarami. Tiflun, ɗan yaro ƙarami.
Ƙaramin yaro shine tifl ko ka ce jariri. Zamili lahu akhun wa ukhtun. Abokina ko tsare kuna ko sa'ana ko a ɗan ajinmu yana da ɗan uwa da 'yar uwa. Sai ma'a, mun yi can mun yi na lamun, to ma'a ita ma tana karɓa, wato a tare da. Kharaja Hamid ma'a Khalidin. Hamid ya fita tare da Khalid. Zahaba tabibu ma'al muhandisi, likitan da ya tafi tare da injiniyan. Jalasal mudarrisu ma'al mudiri. Ita ma ma'a ita ma tana cikin harafi da yake janyo jar kamar yadda muka sani. Amma idan kafin ɗin ta shiga shi kenan, kaga ta hau kanta kenan. Man ma'aka ya Aliyu, wane yake tare da kai ya Ali? Ma'i zamili, tare da ni akwai abokin ajinmu, ɗan ajinmu. Amina ma'aha zawjuha, Amina tare da ita akwai mijinta. Kharaja abi min albaiti, man kharaja ma'ahu kharaja ma'ahu ammi. Wato mahaifina ya fita daga gida, man kharaja ma'ahu, to wane ne ya fita tare da shi? Kharaja ma'ahu ammi, baffana, ƙanin mahaifi ko wan mahaifi shine am, to shi ne ya fita tare da shi. Sai misali na takwas, baitun, baituka, baituhu, baituha, baiti. Abun, abuka, abuhu, abuha, abi. Akhun, akhuka, akhuhu, akhuha, akhi. Sai mu ta maimaita wannan sunayen sabida mu saba da su. Abi wa ummi fil baiti. Aina abuka ya Hamid? Zahaba ila suq. Suq kasuwa. Suq kasuwa. Zahaba ila suqi. Akhuka tabibun? La, huwa mudarrisun. Zainab fi Riyad, akhuha fi Ta'if wa abuha fi Madinati al-Munawwara. Hadha talibun, abuhu wazirun wa akhuhu tajirun kabirun. Wato wannan ɗalibi ne, abuhu wazirun, mahaifin shi waziri ne ko prime minister, wa akhuhu ko minista, ko wa akhuhu tajirun kabirun. Ɗan uwan shi kuma babban ɗan kasuwa ne. Muhammad, Khalidun, Hamidun, wannan sunaye ne. Layi na farko sunaye ne na muzakkar amma wanda yake alhaƙiƙi, wanda bai zo bai ƙare da ta'un ba. Su ma na ƙasan duk sunaye ne namiji na maza: Hamza, Talhatu, Usamatu, Mu'awiyatu, Ikrimatu. Duk da yake sun ƙare da ta'un marbuta, amma da yake sunaye ne na wato namiji, sabida an sa haka aka saba, haka aka san su, sunaye ne namiji. Dan haka ko ka gani akan kalma ba ka ce hazihi Hamzatu ba ko hazihi Talha, a'a. Sabida su ma sunaye ne muzakkar ne haƙiƙi, sabida haka suke. Iqra al-asma' al-atiya wa awakhiraha: Khalid, Hamzatu. Amma sai dai kamar yadda muka faɗa, su waɗancan su Hamza su ba za ka yi musu tanwini ba a ƙarshen su. Su Muhammad kuma za ka yi musu tanwini. Sai ka ce Khalidun, Hamzatu, Ammarun, Anasun, Mu'awiyatu, Hamidun. Sai alkalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka tarar a cikin darasi. Na farko zamil, zamilu wato ɗan aji ko tsare ku. Sai azzawuj miji, wahidun guda ɗaya, fata ko fatan saurayi, ma'a tare da, at-tiflu jariri ko ƙaramin yaro, al-kuwaitu Kuwait, al-lughatu yare. To mun zo ƙarshen wannan shiri. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba haɗa mu a ladan, wanda na yi kuskure kuma Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.